Kyautata maka zaton Alhaji Usman Ya'u ko a yanzu ya daina kamfen, wallahi da mu ƙarasa masa saboda yayi.
To, assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana da wannan lokaci. Usman Ya'u TV kenan. Wannan kafa tamu domin sada zumunci ne ta kowa da kowa ne. Yau ma ga mu da babban bako. Shin wannan bawan Allah, ga ka a Usman Ya'u TV. Shin za mu san waye sunanka?
To, ɗan jarida, ni sunana, assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Ni sunana Lawi Musa. Wato kuma ɗan gwagwarmayar siyasa ne na matasa a cikin gari, wadda da a baya na ɗan riƙe wasu mukamai a baya dai.
To, Lawai Musa, daga wani gari kake kenan? Saboda hidimar Ganjuwa Darazo ne a wannan kafa tamu ta Usman Ya'u TV, wace unguwa kake, a wani gari kake?
Eh, ni Lawi Musa ina cikin garin Darazo, a kuma Jarmai Ward, a Jarmai Ward nake.
Okay. To, barka da zuwa wannan gidan TV. Ko za mu san me makasudin zuwa wannan gidan TV domin faɗar ra'ayinka a tattare da abin da kake so?
To, ɗan jarida, maganganu nake da shi da yawa, sai dai in ɗan faɗa muku wasu kaɗan daga cikin maganganun da nake so in faɗa.
To, muna shauraron ka.
Yawa, magana ta farko, na zo ne a madadin matasan Darazo zan ce gaba ɗaya, saboda da ni ne shugaban rumfa na tafiyar PDP, wadda kuma na ɗebo mutane na muka zo zuwa jam'iyyar APC, kuma sannan muna ta samun goyon baya akan wannan tafiya ta APC. Sannan ina ƙara tuni a matasa abokaina wanda suke gefe gajen gari, saboda a matsayin wannan gidan TV wanda ya a yanzu dai shi ma na daga cikin wanda yake tura saƙo yadda ba a zata ba. To, don haka na zo ne a madadin wannan matasa, kuma zan yi magana ne akan mutum biyu a wannan guri.
To, yanzu wayannan mutum biyu kamar waye da waye? Domin gidan TV yana da makasudi da hidimar APC da kuma makasudi da gidan Usman Ya'u TV. Ba mu san akan Usman za ka yi ko a game da wani abu a jam'iyyar APC, ba mu sani ba.
To, ɗan jarida, ni magana biyu dai. Magana na farko akan Alhaji Usman Ya'u Shehu. Magana na biyu kuma akan mai gidana Bauren Musau, Isa Hamma Musau.
To, alhamdulillah.
Shine.
To, muna jin ka dangane da shi kansa mai gidan namu Alhaji Usman Ya'u Shehu. Ni so sai ka rufe da shi mai gidan naka Bauren Musau.
To, ɗan jarida, ni a yanzu a wannan lokaci a shawarci abin da aka gaya min a kan mai gida, wato akan mai gida Alhaji Usman Ya'u, na sha bamban da yadda nake ji a wajen wasu mutanen da ba su san waye Alhaji Usman Ya'u ba. Ni ba yaran gidan Alhaji Usman bane, amma na je takamar takwaro na ibo mutane na na kai su gidan Alhaji Usman Ya'u. Na ga irin karɓan da yake mun, yadda ya mun karɓa da kuma yadda ya karɓi mutane, da na ga mutane a cikin gidansa. Ɗan jarida, ina gaya ma, filin yadda ka san gwamnan house haka wallahi wannan gidan bawa Allah yake. Sannan bayan haka na ga mutane da yawa, kuma aka zo aka karɓe mu, mutane mun kai mu 50, muka ce ya ji daɗi, muka ce za mu goya mara baya akan tafiyarsa. Muka ce an ce yana da girman kai, ya ce da ba shi ba. Muka ce an ce baya ɗaukan waya, ya ce za mu dinga communication. Kuma sannan ya ce ya ba mu dama duk ta yadda za mu yi mu ga mun taimaka mun kawo masa ci gaba akan tafiyarsa, mu kawo masa gudunmawa. Kuma alhamdulillah yanzu mun fara bashi gudunmawa, muna bi lunguna lunguna, sakuna, muna bin mutanenmu na rumfuna wa'adda da muka yi amana da su. Kuma a yanzu albishirin Alhaji Usman Ya'u, don ina kyautata maka zaton Alhaji Usman Ya'u ko a yanzu ya daina kamfen, wallahi da mu ƙarasa masa. Saboda yayi empowerment, ya ibi ma'aikata, ya yi mana wasu, ya yi mana wuta, ya ibi abubuwa da dama wanda ya kawo ci gaba. Empowerment menene? Bana da kuɗi, ya sani wani ƙarya zai zo mara a gidansa ya ce matata ta aihu, wani bai da matar, amma zai ce za ka ga sako, za a doke ka da 150,000, za a ba ka kaf a Darazo local government, ko dan ce maka a Central Zone, in dai matashi ne wanda zai kawo ci gaba ko a cikin garin Bauchi, wallahi wallahi sun sa Alhaji Usman. To, don haka ɗan jarida, shi yasa nake faɗa abokanai na a matsayin mu wanda mu muke son mai ci gaba kuma matashi, you suppose start your belt. Dole mu tashi mu ɗau ɗamarar nema masa ƙuri'a don shi kan ya huta. In Allah ya yarda babu ɗan jam'iyyar adawa da zai kada Alhaji Usman Ya'u. Kuma ni na gaya ma, ka rubuta ka ajiye gidan tibin nan, wataran zan zo muku labarin cewa ana bikin cewa Alhaji Usman ne ya ce. Saboda wallahi duk wani matashi a Darazo a yanzu ya gane. Kuma muna muku istighfari mutanen gidansa, wasu sun ce kuna da bakin ciki, hassada ne. Mu mun je mun kai kafar mu, Ba mu ga komai ba. Usuli yaran san ne ma suke tusa mu Alhaji Usman Ya'u ya san mu. To ni ɗan jarida, ta ya zan ce Alhaji Usman Ya'u yaransa masu baƙin ciki ne, ba sa son ƙaruwar mutane? Ta ya zan ce Alhaji Usman Ya'u baya son mutane, wanda a ranar ma empowerment yayi, a ranar ya gama raba shaniyoyi da raguna? Mutumin nan da cewa muka yi don kuɗinsa muka zo, wallahi zai ba mu wani abu. Sai muka ce mu mun zo ne don mu goya masa goyon baya, sannan kuma muna tare da shi 100%. Ƙungiyar mu kuma a wannan lokacin za su shiga lunguna saƙuna in Allah ya yarda. Ɗan jarida, kawo wa Alhaji Usman Ya'u ƙuri'u da baya tunani baya.
To madalla, ka san shirin namu wani fili ne ake dan barawa dan kalilan. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Tabbas Alhaji Usman da yaransa kun ji dai ƙalubale gare ku a tattare da hidima Alhaji Usman, wannan masoyinsa kenan na hakika. To sai abu na gaba a dangane da shi kansa Bauran Musau wanda kai magana a kansa, shi ma shin ɗan jam'iyyar APC ne? Ka san hidimar tamu ta hidimar fati ne.
Kwarai da gaske. Yasa ma na zo nan.
To muna
Na je wajen wani gidan TV daban ba, na zo nan saboda na san nan APC ne. Saboda na san ina magana za ku ɗaura. Amma in gurin da na san ba na tafiyar mai zaman kansa ne, na tabbatar da sako na ba zai je da nake so ba. To gida Bauran Musau Isa Hamma a matsayin ɗan takarar sanata, wadda tsohon ɗan takarar sanata ne wanda ya yi kuma mun gani. Mutumin nan bai kai shekara ba, bai fi shekara akan mulki ba, ya raba mashina da motoci da empowerment ya kai guda biyu. Sannan kuma duk a sanatocin Bauchi Central babu wanda yake da capacity sa, babu wanda ya mulki irin nasa. Kuma a yanzu muna da yaƙinin kamar yadda Allah Ubangiji ya dawo da shi, muke so ya ƙara maimaitawa don kuma ya ƙara ɗaga wa matasa martabansu, saboda a mulkinsa muka san darajar mulki. Ya ba da scholarship, ya yi empowerment, ya ba da motoci, ya ba da appointment, ya ɗibi sojoji, ya ɗibi navy, babu abin da mai gida Barau Musulmi ba. A yanzu kuma sai sake dawowa. Don haka mu a tunaninmu babu ɗan wani jam'iyyar ko ɗan takataran da zai iya kada mai girma Baura Musa a matsayin wai sanata na Bauchi Central. Mu APC da ne. Shi yasa sako na ina so ya isa gare shi, mu a matsayin mu na 'yan Darazo, wadda a yanzu a Darazo ita ce Central Zone a cikin local government guda shida nan, in Allah ya yarda ya sani babu shamaki, babu local government wanda take da jam'iyyar APC wadda take kace-kace a jam'iyyun adawa irin APC. To insha Allah mu ne kashin doron bayan tafiyarsa, kuma muna kyautata ta in Allah da mai gida Baura Musau zai waiwaici mu kuma zai zo abin da ya dace kamar yadda muke daga cikin masu goya masa baya. To shi ne ɗan jarida.
To Allah saka da alkhairi. Wannan gaskiya kai ma abokin tafiya ne, hidimar APC sai da ƙarfin ya ƙare. Allah saka da alkhairi. Masoya Isa Hamma, wannan kun ga masoyin ku ne, masoyin Alhaji Usman Ya'u shi ma wannan masoyin ku ne. Sai ku kalle shi a yanar gizo ta kafar Usman Ya'u TV insha Allahu daga nan zuwa wasu ɗan lokuta. Allah saka da alkhairi, sai mun ji ku. Muna so ku duka tura mana share da liking da wani abu wanda ya shafi wannan, kuma ƙofa abu da take, duk wanda ya samu dama ya zo wannan kafa domin samun wasu abubuwa ya faɗi ba a sansa a wannan tasha ta mai albarka Usman Ya'u TV Darazo. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Allah sa ka zo gaya mana murnan Alhaji Usman Ya'u ya ci zaɓe da dariyarka da muryarka.
In Allah ya In Allah ya yarda, albarkan Annabi Muhammad manzon Allah, sai ya kai wannan kujera in Allah ya yarda.
Allah ya nuna mana Allah.
Aikinmu, hujjarmu, Usman Ya'u TV.